Wani gida episode 1. Baba, sannu da zuwa, ta faɗa a nutse cikin sididan muryar da ta kasance cikin nutsuwa marar sauti da amo balantana hargowa. Ya ci gaba da ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin shi da yake tun da ya shigo gidan ba tare da ya kalla inda take zaune ba. Ba haka ta yi tsammani ba, kasancewar ranar ita ce rana ta farko da ta dawo bayan dogon watanni da ta shafe ba ta gidan. Ta yi tsammanin ganin bambanci daga abin da ta tafi ta bari, ko da kuwa a ce amsa gaisuwarta ce. Sai ta ga akasin haka. Sun koyar da kanta ta yi ƙasa a hankali tana haɗe da wani daɗaɗɗen yawo. Rayuwar da take jin tsoron sake yin ta, rayuwar da take tsammanin ta yi bankwana da ita kuma ta yi sallama da ita. Gashi Allah ya dawo da ita cikinta. Allah ne kaɗai ya san iya lokacin da za ta sake barinta. Tana jin Anti Umma da ke gefenta a zaune tana yanka tuwon masara da take yi na siyarwa tana dariya da sauke wasu kalamai ƙasa-ƙasa wadda kunnuwanta suka kasa jiye mata. Duk da yadda take jin kamar ta juya ta dankara mata harara, haka nan ta danna zuciyarta. Sanin cewa hakan babu abin da zai janyo sai dai ya jawo mata damuwa da tashin hankali. Sai kawai ta girgiza kanta ta juya ta koma cikin ɗaki. Bayan sallan isha'i, lokacin da ta tabbatar da babansu ya gama cin abinci na dare, ya kuma gama gaisawa da yara, sai ta kwashi takardunta ta nufi ɗakin shi bayan ta ɗauki hijabinta ta sanya. A hankali ta yi sallama ta shiga. Anti Yahane ke zaune a gefen baban da kulolin abinci a gaban shi. Alamu bai jima da gama cin abincin ba. Ta amsa sallamar. Can gefe ta samu ta zauna ta gaishe shi a nutse. Ya amsa yana sakatar haƙori da tsinken sakace haƙori, toothpick. Idanun shi akan allon talabijin. Shiru ya ratsa ɗakin na ɗan lokaci kafin ta ji ya ce, "Ya karatun naku?" Sai lokacin ta ji ɗan ƙwarin gwiwa ya shige ta, ta yi gaggawar ce masa, "Lafiya, ga ma jarabawar gwaji da muka yi kafin mu taho." Ta miƙa mishi takardun ya amsa. A nutse yake dubawa yana gyaɗa kai cikin nuna alamun jin daɗi da gamsuwa da abin da ya gani. Ta san dole ma ya jinjina mata, saboda gaba ɗaya jarabobin ta samu kashi 80 cikin 100 da ma fiye da haka. Ya gama gani ya naɗe takardun ya miƙa mata, ta saka hannu ta amsa. "Sun yi kyau ƙwarai, Allah ya taimaka." Abin da ya furta kenan, amma hakan bai hana ta jin daɗin abin da ya faɗa ɗin ba. Kamar wadda ya ta kwararo mata albarka babu ƙaƙƙautawa haka ta ji. Ta saki murmushi a hankali, sai a lokacin ne ta ji zuciyarta ta yi mata wani irin sanyi a karo na farko tun da baban nasu ya sako ƙafar shi cikin gidan. A nutse ta tashi ta musu sai da safe ta koma ɗakinsu. Da yake ɗakin na zallar siminti ne, babu kafet ko leda a tsakiyar ɗakin. Gashi Sauda ƙanwarta ma'abociyar shiga ɗakin da takalmi ne. Hakan ya sa ɗakin yake ɗaukar ƙasa, balle a yanzu da take ganin kamar ɗakin ya kwana biyu ba tare da ya samu shara ba. Tsintsiya ta ɗauko ta share ɗakin tas. Cikin kayanta ta duba ta ɗauko bargo ta shimfiɗa a ƙasa. Kasancewar katifa ɗaya ce a ɗakin duk da cewa kuwa za ta iya ɗaukar mutum biyu. Kuma tasu ce ita da babbar yayarsu Iman, amma ta san cewa ƙarya take ta cewa Sauda ta matsa mata ko ta bata abarta. Dan ta san idan ta yi haka rigima ce ta sati ɗaya za ta janyo wa kanta. Yayin da a wannan halin ba ta da wannan lokacin ko kaɗan. Tana nemar wa rayuwarta alƙibla ce mai kyau. Ina ita ina tsayawa jan rigima. Alwala ta ɗauro ta je ta kwanta tana Allah ya sa bacci ya ɗauke ta kafin Sauda ta dawo daga taɗin dare. Tana da wata irin al'ada ta kallo da kuma sauraron kiɗa da daddare, inda za ta ƙure ƙarar wayarta har sai kunnen wanda yake kusa da ita yayi kamar ya tsage, ba tare da ta damu da halin da mutum zai shiga ba. Ko da yake tuni ta ankaro cewa da gayya take yin hakan, duk don ta ga cewa ta janyo ta su yi faɗa ne. Tunda sau nawa take mata magana akan ta ɗan rage ƙaran ko da yaya ne, sai dai ta zage ta tas ko ta yaɓa mata baƙar magana. Shi yasa take kame kanta. Gashi ta kasance wata irin mutum ne, idan ta zo ga harkar bacci sam ba ta jure hayaniya ko kaɗan. Ɗan ƙanƙanin motsi kan iya ruguza mata bacci. Ta nan ɗauki lokaci mai tsayi a kwance tana juyi tana tunanin kafin barci ya fara ɗaukar ta sama-sama. Tana jin lokacin da Sauda ta dawo da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Abu na farko da ta fara yi shine kunna wutar ɗakin. Da bata kunna ba ƙila ta ci gaba da baccinta. Ba tare da kallon inda take ba ta fara ƙoƙarin canza kayan jikinta zuwa na bacci. Tana yi tana 'yan waƙe-waƙenta har tana haɗawa da juya jikinta. Tana gamawa ta yi tsalle kan katifa ta fito da wayarta ta hau sana'ar da ta saba. Ta cize leɓen bakinta cike da baƙin ciki. Abu ne da ta san cewa da gayya take yin ta. Duk salon ta ɓata mata rai ne ba wani abu ba. Ita kuma ta ƙi yarda da hakan. Sai ta juya mata baya ta lumshe idonta tana janyo ayoyi da hailala a cikin ranta har sai daga ƙarshe barci ya ɗauke ta wajen ƙarfe 12. Bata sanya aka yi ba. Gajiya ce ko kuma rashin bacci da wuri ne ya saka ta makara. Bata tashi ba sai kusan ƙarfe 6 na safe. Lokacin tuni rana ta gama fitowa. Ta tashi da sauri ta fita tsakar gida ta laluɓe buta, ta shige ban ɗaki ta ɗauro alola, ta koma ɗaki ta yi sallah. Bayan ta gama, zama ta yi ta yi azkar ɗin safiya da lazumi na lokaci mai tsayi kafin ta yi addu'o'i ta shafa. Idanunta suka sauka kan Sauda da ta yi ɗaiɗai a kan gado tana kwasar bacci. Ta jinjina kai a hankali, ta san da ƙyar in ta yi sallah.
Kai ta tabbata ma bata yi ba. Wata al'ada ce ko ɗabi'a ta gidansu da take matuƙar ɗaure mata kai da kuma baƙanta mata rai ƙwarai. Babu ruwan iyaye da addinin 'ya'yansu. Idan mai gida ya tashi yin sallah zai yi kayan shi shi kaɗai ba tare da ya tashi matar shi ba ko 'ya'yan shi. Haka ita ma uwa za ta tashi ta yi sallah ba tare da ta tunatar da 'ya'yanta ba. Sallar asubahi kenan, balantana kuma sauran salloli. A taƙaice dai gidansu fannin addini kowa yana yin abin da ya ga dama ne. Idan ka yi sallah don kanka, idan ma baka yi ba don kanka. A hankali ta matsa ta fara tattaɓa ta tana kiran sunanta, "Sauda, Sauda." Ta yi juyi tana gurnani cikin barci. Jin ta ƙi daina tattaɓa tar, ta sa ta buɗe idonta cike da bacci ta watsa mata harara. "Meye?" Ta faɗa kamar wadda za ta shaƙe ta. Murmushi ta yi tare da girgiza mata kai. "Babu komi, na ce kin yi sallah kuwa?" Bata amsa mata ba sai ɗaya gefen ta sake juyawa kawai. Ta sake kiran sunanta. Wannan karon a zafafe ta juyo. "Wai don Allah can ki ƙyale ni mana. Idan na yi sallan ko ban yi ba menene ruwanki? Tunda ba ke nake yi wa sallar ba." Baki ta kama cikin ta'ajjubi ta ce, "To, abin bai kai ga haka ba ‘yan mata kin ji? Allah shi baki haƙuri." Tsaki kawai ta ja ta koma ta ci gaba da baccinta. Ita ma sai ta koma kan abin sallah. Allah ya gani ta fita hakkinta. Ta ci gaba da lazimi har ƙarfe 7 ta wuce. Kafin ta tashi ta fita tsakar gida. Yaran gidan kuma ƙannenta suna zazzaune daga mai ɗan fito sai wanda babu komai a jikin shi, fuska dankare da kwantsa da alamu ko ido ba a wanke musu ba balantana a kai ga zancen wanka ko sallah. As-Sadiq ƙaninta na kusan 8 ya kwashi ihu yana kiran sunanta. "Yaya Hajjo, Yaya Hajjo." Tun da garin Allah ya waye sai a lokaci ne ta saki murmushi. Ta durƙusa a ƙasa tare da buɗe mishi hannuwanta ya faɗa cikin jikinta yana dariya. Duk cikin ƙannenta shine kaɗai mafi soyuwa a gare ta. Ƙauna ce wadda Allah ya saka tsakaninsu, kuma shi kaɗai ya san iya adadin yadda suke ƙaunar junansu. Ƙauna ce tun yana jariri. Da sunanta ya fara magana kamar yadda a hannunta ya fara takawa. Za ta iya cewa duk wahalar rainon Sadiq ita ta ci kashi 70 cikin 100. Cikin murya irin wadda take mishi magana, cikin so da wasa, ta ce, "Yaro na ka tashi lafiya?" Ya gyaɗa mata kai yana goge idanun shi da hannu ɗaya. Ta kalli sauran yaran da suka zuba mata ido kamar za su cinye su ta ce, "Babu gaisuwa sai na roƙa ko?" Sai lokacin duk suka hau kanta da gaisuwa ina kwana. Murmushi kawai ta yi ta amsa. Ta tashi da Sadiq a hannunta ta shiga ɗakin babansu. Yana zaune a kan ɗaya daga cikin kujeru huɗu da yake cikin ɗakin yana karyawa, yayin da matan shi biyu suka sashi a tsakiya. Gaba ɗayansu babu wanda hoda ko kwalliya ga fuskarta sai harare-harare suke yi wa juna. Ta durƙusa a ƙasa cikin nutsuwa ta ce, "Baba ina kwana?" Ya kurɓi shayin hannun shi kafin ya amsa da lafiya kawai. Ta mai da hankalinta ga matan shi su ma ta gaishe su. Ɗaya ta amsa da ‘yar fara'arta, yayin da ɗayar ta kau da kai ta amsa da ƙyar. Anti Umma kenan. Bata san me ta mata ba, bata san me ta yi wa ɗiyarta Sauda ba. Kwata-kwata ba ta son ta. Haka kawai suka ɗauki karan tsana babu gaira ba dalili suka ɗora mata tun tana ‘yar yarinyarta. Gani yadda ɗakin ta yi shiru, ta tashi ta koma ɗakinsu. Sadiq yana bin ta a baya har lokacin Sauda tana kwance tana bacci. Ƙarfe 8 babansu ya fita wajen harkokin shi na yau da gobe. Ta tashi ta fita tsakar gida ta shiga cikin kicin. Shayin safen da aka yi wanda bai samu damar sanyuwa a cikin flask ba, yana cikin tukunya. Ta ɗaga wani tsululu da shi kamar ruwa. Baka ganin alamun madara ko kaɗan sai ta ciyawar shayi. Ta girgiza kanta a hankali kawai. Wato har lokacin nan ɗabi'ar gidan da har yanzu bata canja ba kenan. Rage suga, madara da sauran kayan shayi da ma kayan abinci aikinsu kenan. Abu ne da har sun koya ma yaran gidan su ma. Ta ƙara kallon shayin. Duk yunwar da take ji ta san ba za ta taɓa iya shan abun nan ba. Idan kuma har ta sha tabbas ta san amai za ta yi. Tukunyar ta maida ta rufe. Ta koma tsakar gida ta ɗauki ruwa a bokiti ta shige bayi don watsa ruwa. Wani zarni da ƙarni da ya bugo ta ba shiri ta koma baya. Cike da tsananin takaici ta kai idanunta ga Anti Umma wadda ya kasance a lokacin da safe ta fita daga girki. Matar wata irin ƙazamiyar mutum ce ta gaban misali. Daga ranar da ta amshi girki zuwa ranar da za ta fita, dama sai dai idan mutum ya matsu ya wanke bayi da kanshi, don ita kam babu ruwanta da wankewa. Anti Yaha ce ma mai ƙoƙarin yin wannan aikin. Abin da ya faru kenan a lokacin. Ta ɗauko ruwa a bokiti da tsintsiya. Izal ta lalubo da ƙyar a cikin kayanta da omo ta je ta wanke banɗakin sosai. Ta koma ɗaki cikin kayanta ta ɗauki turare ta je ta fesa tunda babu air freshener. Sannan ne fa ta samu ta yi wanka. Ɗaki ta koma ta yi kwalliya a tsaitsaye. Daga mai sai hoda sai ɗan man leɓe ta sa a fuskarta. Da ƙyar ta lalubo wasu riga da siket na atamfa Viva wankakku a cikin kayanta. Sauran kayan duk sun yi datti, wanda babu tantama ta san aikin Sauda ne saboda ta san cewa kafin ta tafi makaranta sai da ta wanke su kuma ta goge su duka kayanta. Ta shirya su cikin ma'ajiyar kayanta kuma ta rufe da kwaɗo. Yadda aka yi ta samu kullun wajen Allah kaɗai ya sani. Ta harari sashen da take kwance har yanzu tana bacci. Kawai ta yi kwafa. Abin da za ta iya yi kenan a lokacin. A gaggauce ta shirya ta ɗauki hijabi ruwan ganye, kamar yadda atamfar jikinta take da ratsin kalar ruwan ganye. Ta zura baƙin sandal na fata a ƙafarta, ta laluɓe wayarta da ta yi satuka kusan 5 tana ajiye a kashe, sabida ta lalace. Daga kan gado ta faɗo sikirin ɗin ya lalace ya fara bata matsala.
Kuma baba ya ƙi ya canja mata. Bayan watanni 2 ta ɗauke ta daina kawowa gaba ɗaya. Nan ma ta yi ƙorafin a canja mata amma a banza, har ta gaji ta wurga ta cikin kaya. Daɗinta ma da wayar gaba ɗaya ma ba damunta ta yi ba. Mahaifiyarta da mahaifinta sun jima da rabuwa, shekaru da dama da suka wuce. Lokacin ko wayo bata gama yi ba. Yanzu tana zaune ne tare da iyayenta waɗanda suka haife ta, kasancewar bata sake yin wani auren ba. Ba su da wani nisa da gidansu, duk nan cikin unguwar ne. Auren zumunci ne a tsakaninsu. Gida ne ginin ƙasa irin ginin da. Tsakar gidan da sauran ɗakuna huɗu da ke gidan kuwa an mulmule su ne da shafen siminti. Ba za ka taɓa cewa ginin ƙasa ne ba. Su huɗu suke zaune a gidan, kakarta Hajja Rabi, kakan Malam Bala, mahaifiyarta Halima, sai ɗiyar ƙanwar mamansu Zubaida mai suna Aisha. Ta buɗe murya tun daga sauran gidan tana ƙwalla sallama da ƙarfinta. Rabi, da yake haka suke kiranta, ta leƙo daga madafa tana cewa, wa muka samu da safiyar nan? Sai da ta cire hijabinta, ta rataye ta akan igiyar shanya kafin ta ja kujera ta zauna a ƙofar madafan. Ta ce, ke dai bari kawai Rabi. Ina mama? Ta ce, kin san aikin dare take yi, bata jima da dawowa daga asibiti ba ta kwanta. In zuba miki koko da ƙosai yanzu ko sai an jima? Ta gyara zama sosai, ina, ai kawai zubo min Rabi. Dama yunwar ce ta koro ni daga gida. Sai da ta ɗan yi dariya kafin ta juya ta zuba mata. Ta miƙo mata ta karɓa ta fara sha. Ta ce, ya Amadu da matan nashi kuwa? Ta taɓe baki, ta kwashe yadda suka yi da su jiya ta faɗa mata. Ta girgiza kai. Allah ya kyauta dai. Ki ci gaba da haƙuri kuma da addu'a kin ji? Ta gyaɗa mata kai. Tana gama shanye kokon ta tashi ta shiga ɗakin mama. Ɗakin babu wani tarkace. Katifa ce babba, kayan kallo, kujeru guda biyu, akwatunan kaya sai kuma 'yan ƙananan tarkace da ba za a iya rasawa ba. Ɗakin a share tsaf yana tashin ƙamshi kamar koyaushe. Mamarsu na da son tsafta sosai. Bayan ta bi ita ma ta kwanta akan katifar. Ba jimawa barci mai daɗi ya kwashe ta wadda ta manta rabonta da ta yi irin shi. Ko a nan kaɗai ta san cewa babu inda ya kai gida, musamman idan kana kusa da mahaifiya.